To irin ku jahilai masu cewa ci da addini, to ban san me kuke nufi ba, she yanzu ku kira ku tabbatar muna da ci da addinin. Ku gwada muna ina aka ce idan mutum ya kirawo a taimaka ma addini yayi abin haramu, in dai da gaske ne ku masu ilimi ne, don na san malaman ku dai ba za su kira ba. Malaman ku waɗanda ni na gaya musu hefa abin da wani ke yin ga, ku advice malam, ku advice doctor, abin da yake yin ga nan gaba zuwa shekara guda fa social media zai samu problem. To kun gan da aka zo aka kai. To amma kun ga ana zancen ilimi na buɗe littattafai game da abin da yayi, ku kuka zo kare shi. To cikin kare wani shi kuka ga kamar yanzu bari ku doki hankalin mutane daga raddin da ake yi ilmiya a koma zancen wani gana ci da addini ko wannan nan zai tire. To ni wallahi ka zo Salga, ka zo Ghana kan da kace kuna nan kuna bincike kaina, ka zo Ghana ya so in bar ka samu kai bincike sosai. Yawa, so da shi ni na tun gaya maka ma to ka yi ƙoƙari kai jahili mahaukaci. Na kuma tambaye ka to idan kai bincike kaina wani court zaka kai ni? Ina so in ga court da zaka kai ni na cewa na ce a taimaka ma addini. She zo shi Haruna Ibrahim Ladan ya ce shi yasa na ce kai ƙaramin alaki ne, wani wani ne, ka manta wa wani dai jahilan maganganun da ya ce ko kai ne jahili, ya kuma kara da cewa muna tausaya maka ne ko za ka ankalta, amma bincike muke yi, ba mamaki muka gama. Ya ce ba mamaki idan muka gama bincike a haskaka. Wai ni yanzu haka ni Yushau Bamba da ni kenan na ce kamar hey, ba mu bar ku bata muna addini, kar ku raunana muna masu iko, masu hozil alazai da muke tare da su da yawanmu waɗanda muka ce musu ku kawo, muka kawo su ma su kawo mu taimaka ma addini, kar ku raunana muna su. Da na ce wannan abin da kuke yi kan social media ba addini ba ne, she kuka ce to ni ma kuna bincike kaina also biyu, idan kuka kammala da ku haska kan. To don Allah ina jira, ina jira. In kuma kana so ma in yi maka karin bayani in gwaggwada maka, she da can nan da ka zo gane dai ka dai zo garinmu, she ka zo ka gane ni matsayina na talaka wani hidima ne mu muke yi domin sunna ya ci gaba, irin haukan kun ga muka zauna muna yi. Kai kana nan ga mutum ba za ka yi ka sani, watakila kobonka ba za ka yi ka fite ka taimaka ma addini ba. Wai ni da ka haskaka, to ina jiran ka. Jahilai. Saboda shi wallahi abin da kuke yi hauka ne, jahilci ne, kuma kaman kan da na faɗi, ku almajirai masu kira a taimaka ma addini, kar ku raunana, ku ci gaba, domin idan kuka bari mutane za su raunana. Abin kuma da ya bar na gane ka, akwai mutanen da ni nake tare da su sama da shekara, a ce shekaru 30 cikin rayuwana. Za ka gani she ka ce ma mai shi yi abu kaza, she ya yi. In baka faɗi ba yana cale. To in aka bi da waɗanga jahilai, waɗanga waɗanda ke cewa su suna bin Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah, in aka bi da irin waɗanga mahaukatai jahilai, wallahi addinin mu ba zai samu tangarta fa. Society mu da kanshi zai samu matsala, domin mu wasu mu mata wanga arkan tattara kuɗi mu yi wani buƙata, mu biya ma wasu bukatu ma ke bar ma wasu na yin sunna. Addinin ma aka yake bar wasu suna yi. Akwai wasu yaran da na taimaka ma arna ne, suka suna zuwa secondary school, abinci na ba su, na ba su kuɗi. Daga cikin taimakawan nan nike ce ma wata gashi dan gamu da wasu Christians mu tattauna, na video na gwada mata gamu muna zo ne, ta ji daɗi, yalwa ne, yariyan garinmu tana hose gaba dai ta yi kuɗi, ta ce ka babba su. An na ce mata kuɗin gama yayi yawa, ga kaza kaza da masu, na gaya mata na ce zan ba su ma kaza kaza, sauran nan ma akwai da za mu sa shi, harkokin na da yawa. To tun daga wurin nan suka ce mini sun san addinin musulunci gaskiya ne, suka fara tambaya na game da farako, game da ka, amma me ya ba su dama? An su da kansu suka fara ziyara na, sai su biyo ni a office mu. Me yasa suka fara ziyara na? Saboda taimakawa da na yi musu. In ka san kabilan da ake kirawa Konkombaye, da kyar ka same su, musulman su kadan ne. To amma ta hanyar taimaka musu da abinci da kuɗi da kaza. To in ba ka zama dakiki mahaukaci ba, to idan ban da kuɗi irin wannan yanayin nan ya zan yi? Idan ni nawa kadan nan wanda zan duba iyalina ne in biya bukatuna da shi, To izan ba kwadaitai ba, ta yaya za a yi? Saboda shi ni da nike zaune ta anyan ce ma mutane wani yi kaza. Akwai wani zaka gani da shi ne kullum muna kai kawo, amma she na ce mishi abu kaza yi, she ya fita kuɗi ya bani mu yi. Akwai wani zan ce zaka ce mishi muna yin abu kaza bai tankawa, she ka gari ka ce wani taimaka, she ce na ji Yushau, she taimaka. To wani irin jahilci ke damun ku? Wallahi ku ba sunna gare ke kanku ba, kuma ku ma fahimci sunnan ba, karya kuke ma kanku. So da shi kaman kan da na gaya muku, mu dai ba za mu bar ku ku lalata muna addini ba, ba za mu bar ku ku lalata muna addini ba, ba za mu bar ku ba, ba za mu bar ku ku lalata muna sunna, ku lalata muna masu taimako ba. Gashi daga cikin abin da zan yi, abin da na san na yi, na yi ababa da yawa kaman kan da na faɗi. Ni kuma watakila mafi yawanci zaka ga wanda zaka ga yana taimakawa, zaka gani akwai jini na cikin danji na, zan ce mishi wani ayi kaza kuma yayi. Saboda shi kun gani ga daga cikin ayyukanmu waɗanga ga aiki ne, classroom block ne gashi. To she mu bar irin waɗanga aiki saboda mahaukatai jahilai. Kun gani ko fasali ne muke ginawa ɗaya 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 guda fudu domin karatun talibai, ba su da wurin zama. Sun kai 200 ko sama da 200, ba su da wurin zama. To aka muke yi da kudinmu da na wasu. To watakila don na yi wanga kan Facebook ne kuke cewa masu ci da addini. To yanzu ma za a ci gaba, harkoki ne ya sa ni gaba da tafiye-tafiye, ya sa bi izinin lahi ta'ala ana kare vote, bi izinin lahi ta'ala in dai muna da rai, ana kare yin election Ghana. Za mu ci gaba da aska wanga wuri mu gaya mu mutane su zo su taimaka. Da yan siyasa, da yan boko, da wanini, da yan kasuwa, da mu ce musu zo su taimaka mu ci gaba da wanga aikin alkhairi. Wanda bai mishi ba ya mutu. Idan za ku ci gaba gashi, kun gani, gashi. To irin waɗanga ayyuka ne ci da addini. Eh? Saboda shi za mu ci gaba, kun gani, to yanzu ya yi sawo ya fi haka. A da kenan, yanzu ya kai lintin, bari in gwada muku inda aikin ya kai. Bari ku gani, saboda shi ina ji wangan ga abu ne yasa kuka ce kuna bincike kaina, to Allah ya taimake ku ku yi binciken. Allah ya ba ku ikon yin bincike mai faɗi mai tsawo a kaina. Allah ya ba ku ikon yin bincike. Ina bidan inda aikin ya je nisa sosai ne, ko dai yana cikin phone gani. Amma da na sani ya kamata in gani inda aikin ga ya je nisa sosai, in ya so in gwada ma irin gwadanga mutane namu. Ya kamata da in samu inda aikin ga ya je nisa sosai. Saboda shi don Allah, idan kuna da abin cewa a ilmance, cewa a addinance kuna da dalilin da ya ce kar a yi wani abu, a taimaka ma addini, she ku kira, gani zaune. Idan kuma ba ku da shi, ku bar mu tashi. Yauwa, ku bar mu tashi. Abin da nike bida ne, aikin da ya kai inda abin ya kai lintin da nike bida, inda ya kai sama da nike bida. Na send ma brother na wanda shi ma yana daga cikin masu taimako. Ban sani ba ko zan samu wannan video. Saboda shi ku ci gaba da binciken ku ya ku jahilai wanda suke cewa su mabiyan Dr. Idris ne. Mu kuma za mu ci gaba, ba za mu bar ku lalata muna sunna ba, domin sunna ba naku ba ne. Yauwa, domin sunna ba naku ba ne. Domin sunna ba naku ba ne. Yauwa. Kash. To ba dai samu ba. Ba dai gani inda ya kai lintin. Ina ji na je ne na yi video direct. Akwai inda na yi video direct ne. Na yi video saboda shi ina ji abin da ya bayi matsala kenan. Ba samu a gwada inda aikin ya yi nisa ba. To wanga aiki yanzu haka ya kai lintin. Ban ga wannan video ba, amma idan mutum da aka je cikin video suna za ka gani mun yi shi ya yi nisa. To wanga aiki ni na jagoranci. Kuma da nawa ciki.
Allah ya rufa muna asiri. To tunda kuka ga na zo haka, ku Ibrahim Ladan, Haruna Ibrahim Ladan da saura, na san baku da dalili, in ba ka da za ku bugo. Inda kuna da dalili, inda aka ce ba anya mai wazi ya ce wani taimaka mini yau ban da abinci gida, samu mini wani kaza, ko kuwa a'a taimaka a yi abu kaza, ko kuwa a'a za a yi aikin alkhairi, bari sa account number na, in ya so a taimaka ta wurin in fite in biya buƙata. Tun da ba ku da dalilin da ya gwada wannan abu haramu ne, inda kuna da dalili da kun kira. To don Allah ku kiyaye mu, ku bar masu hidima ma addini su yi hidima ma addini. Idan mutum mai kuɗi ne ya kaman yana wazi kuma zai doki kuɗin shi ya gina masallatayya, ya je kauye ya musuluntar da maguzawa, ya gina fasali, ya yi kaza, komi da kuɗin shi, masha Allah, tabarakallah, alhamdulillahi. Amma kuma wanda bai da wannan iko, amma ya san idan ya ce ma mutane ku yi za su yi, to ku bar su su yi. Idan ma wani na da ikon, amma ikon ba zai isa shi kada ya yi wannan aiki ba, sai ya ce wa mutane ku zo mu hada da ni da ku, to ku bar shi ya yi. Ba mu son jahilci da sunan wo tauhidi, da sunan wai sunna. Ba inda tauhidi ya ce kana taimaka ma addini, ba inda kuma tauhidi ya ana cewa kana iya kiran wani ka ce ku zo mu taimaka mu yi aikin addini. Saboda shi irin ku muna da su da yawa a Ghana ne, a Najeriya ne, kai wani ma kuna nan a sunna, shi ba zai tashi yayi ba. Idan kuma kai ka tashi kai ya ga abin ya faru, sai ya ce to yanzu watakila an samu kuɗin da ya fi haka yawa, eh an samu wanda ya fi haka yawa, sauran naci. Ko ba shi kenan ba? Na ce ina son in gina classroom block guda fudu misali, ko guda biyar ko guda shida. She aka aiko, na yi, na sa fani, na sa tiles, na yi komi, aka paint, ana karatu ciki. Wani abu ni damuwanka? Canji ya rage, wai watakila kai baka tashi kayi ba, wani ya tashi yayi, yanzu kana batun watakila ya samu wani abu ciki, watakila ma takalmin da ya san gama cikin wannan kuɗi ne, eh ciki ne. To she mi? Haba, mu hankalta. Jahilai wanda suka ce suna bin Dr. Idris, don girman Allah. Na san dai Doctor ba zai fito ya ce kara taimaka ma addini ba, ba kuma zai ce kaman duk wanda ya ce ma wani mai kuɗi taimaka ma addini, don na ga wani ya sa bidiyon Malam Awal Albani Zaria. Yana da iko ne, ya ga dama ba zai yi ba, amma shi ma ba inda yake da dalili cewa ba anya ka kira wani mai iko ya zo ya taimaka ma aikin addini. Yanzu misali gashi da mu yi election, mu dukan ga dun kuɗin da ke circulate within a ce territory mu, Salaga Municipality na mu duka ne, common fund na mu duka ne, kuɗin wani ne na mu duka ne. To she na ga gashi ana ba karuwai a yi kaza a doki a she na ce dan siyasa wani muna da buƙata fa, muna son zindir, she bani, shikenan na yi ci da addini ko na yi abin da bai kamata ba, na karɓi wurin dan siyasa. Billahi alazim, wurin dan siyasa za mu karɓi, za mu karɓi yau, za mu karɓi gobe, za mu karɓi jibi. Idan kuma kana da dalili da ya hana, muna jiranka. Kamar dai kan da muka gaya muku, ba za ka je garin Larabawa ka je ka zauna ka ci abincinsu ta hanyar karɓan sadaka, da wani abin ma kai ke bin su, ka gaya musu aka, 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 ka karɓi ka biya bukatunka, ka kuma zo nan gana ka kana muna shirme wai a bar kiran mutane wasu taimaka ma addini. Ba za mu karɓi wannan jahilci da hauka ba. Saboda shi duk lokacin da kuka yi wannan jahilci na sa ficen wani malami cewa ya karɓi taimako, da ya karbin bai yi ba, eh ya yi, yanzu wani abu ni naka? To wani gani na kun gani kiyayya da sunna, wallahi ba za mu bar ku ba. Saboda shi ga dai number mun sa, +233 245 953350. Duk wanda ke da ta cewa ya kira. Idan kuma ba za ku kira ba, kenan ba ku da hujja ne, to ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku bar wannan jahilcin da kuke yi, ku bar bata muna musulmai, ku bar bata masu taimako ma addini. Sannan kuma kai Haruna Wanini Ibrahim Ladan, don Allah kai bincike kaina, kai bincike kaina. Ai da ka gane ni ka sa alhamdulillah, masha Allah. Ka gane ko? Alhamdulillah.
Ni yau ko ban da kuɗi, alhamdulillah, ina ji akwai danjina da dan gaya ba ni kuɗi yi kaza. Ko text na yi cikin yarda Allah shi mai shi ya yi ko mini. Saboda shi don kawai kun yi jahilci, na zo na ce a wangan gaba addini ban shi ka ce ni ma kuna bincike kaina. To don Allah yi ƙoƙari ka zo Ghana. Yi ƙoƙari ka zo Ghana. Idan kuma kai dan Kano ne, akwai abokina dan Najeriya ni dan Kano ne, zan yan baka nan ban ka tambaye shi ni wani ne, ta yaya sani ko sakaran jiya ni da shi ne. Sakaran jiyan gama ya fito Kano, Najeriya ya zo. A kowane lokaci idan na gari a Tamil, kowane lokaci muna tare. Idan kai dan Kano ne, to barin da ya baka kan da zai maka sauƙi tunda ba ka gane watakila she ka tambaye shi ya san ni, zai gaya maka ya san ni, ya san gidana, ya san kaza, ya san kaza, ya san matsala, ya san ababa da yawa game da ni. She ka tambaye shi, to yanzu she ka fara yin bincike game da ni. Eh, to watakila ni na fara taimaka ma addini, alhamdulillah, kai baka da hankali. Kuma na kirawo mutane suka taimaka ma addini a lokacin nan, kai baka da ma hankali, baka san ma me ake kira sunna ba. Wasu na bincike kaina. Kai Allah shirye mu, Allah rufa muna asiri. Tunda ba ku kira ba, ba ku da abin faɗi ni, to ku kiyaye mu, ku bar malumman mu su futa, ku bar su su karantar da addini. Ina ji nan ganga za mu saya. Eh, tunda ban ga wani ya ce yana da ta cewa ba, ba zai kira kenan ba. Amma taimako ma addini abu mai kyau ne. Alkurani yayi umurni da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umurni da shi, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi umurni da shi, tabi'ai sun yi umurni da shi, tabi'i tabi'una sun yi umurni da shi. Kowa duk wani mutumin kirki yayi umurni da taimakawa ma addini, kuma a kira mutane su taimaka ma addini. Da a ce ma ana kiran mutane suna taimaka ma addini, da yanzu wallahi wani talaucin da ke damun musulmai da yawa ya rage. Akwai wani zakkan ga in ba ka bi shi ka yi mishi bayani ba, ba zai yi ba, amma zai doki kuɗi ya yi wani bukatan banza. Saboda shi kaman kan da na fari, da ka ga wani kana arkan addini yana kusa da kai, yana kullun ka, kuma yana da iko ya taimaka. She ƙarshe ka ce mishi wani taimaka tukunna yayi. Da ka ga ga Ahlus Sunna wani ya mutu cikin ku ya bar iyalin shi, ana kallon shi aka ba duba, okay, wani hankalin shi bai zuwa shi ya ce kaman yana da kuɗi, okay, ni ma na yan taimaka masu wani. Wani kuma yana duba, to na fara dokan nauyin su ya zan iya. Amma kana zuwa ka ce to ku zo mu 20, ku zo mu gaggama wata mu kai musu, ya biya musu buƙata, da su ta cin abinci, sai kaga wani ya samu ƙarfin giwa. Amma yana ga inda shi kadai zai doki 10 cedi ko 50 cedi ko 20 cedi na kuɗin Ghana ya ba su, shi ya ce to wanga me zai musu yanzu ma da ku kwa. Amma an ka ce to shikenan kawo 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 ku taimaka ku yi kaza, shi ya samu ƙarfin giwa ya taimaka. Wannan abu ne kuke son a bari, ya ku jahilai masu cewa suna bin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Eh, to ko Dr. Idris ya zo ya yi wazi cewa kar a ce ma masu iko su taimaka ma addini, wallahi she mu yi mishi raddi. In dai ya zo ya faɗi cewa karara, ko da yake yana ya cewa su wani an gane su da yan siyasa cikin su suke bida, in suka ce su ma suna bidan kuɗi, sha ce don me yasa shi ya bidi kuɗi ya samu, su ne suka bidi kuɗi bai kamata su samu ba. Eh, yanzu kan da nake zaurin ga, ka yadda kai in ka bidi kuɗi ka samu, ni ne in na bidi kuɗi ban samu.